Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mazinata ne kashi na 10. Sun isa Kaduna lafiya, inda gidansu Saudat ya fara kai ta kwashi sauran kayanta, sannan ta yi wa mama godiya sosai har tana kuka. Daga nan ya kai ta gidan Abba. Sosai suka cika da murnar ganinta, inda sai nan suke yi da ita. Aryan bai baro Kaduna ba sai washe gari ya tsaya gina gwamnatinsa da kyau ta yadda babu mai rushe mishi ita. Sosai Fatima ta ji kewar shi bayan ya tafi, dan bata ki su kwana su kuma dawwama a haka ba. Ko da dare yayi kasa sukuni ta yi dan bata da namba ɗin shi kuma bai kira ta ba. Har sun yi shirin bacci ta ji wayar ta na ƙara. Daga kallon lambar jikinta ya bata Aryan ne, don haka ɗagawa ta yi cike da zumuɗi. Ilai kuwa shi ɗin ne, "Baby na, kin ji ni sai yanzu ko?" Ya faɗa haka a taushashe. "Wallahi kuwa, dan kaɗan ya rage in yi kuka tun da ban da namba ɗinka," ta faɗi haka a shagwaɓe kamar yana kallon ta. So sai sautin muryar da ta yi amfani da shi ya ƙayatar da shi, don haka ajiyar zuciya ya sauke ya ce a kasalance, "Kin yi bacci ne?" "A'a, ban yi ba," ta bashi amsa tana limshe idanuwa. "To ki kwanta, za mu yi waya da safe in na je ofis, kin ji ko?" Ya faɗa haka cikin sigar rarrashi. Bata yi musu ba dan ta san matan shi ko da yaushe suna liƙe da shi, kar ma dai wacce na tarciyar Junaiha ta ji labari. Salama suka yi ba dan dukkaninsu sun so ba, sai dai dan sirranta tsakanin nasu. Tana kashe wayar ta kai duban ta gun Aisha da ke kallanta tana murmushi ta ce, "Lallai sanninki masoyiya." Murmushi Fatima ta yi gami da kai mata dukan wasa ta ce, "Aisha, wannan soyayyar tawa a tsorace nake yin ta. Yaya Aryan ne fa," ta faɗi haka cikin damuwa. "To sai me dan yaya Aryan ne, haramun ne ki so shi? Ke in fa Allah ya kaddaro aure a tsakaninku babu wanda ya isa ya hana, don haka ki buɗe zuciyarki ki bata dama akan abin da take so." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Yar uwa, baki da kyau ko kin yi wanka." Tafawa suka yi suna dariya, amma Fatima gefe ɗaya na zuciyarta na tunasar da ita muhimmancin Saudat a rayuwarta, yayin da ɗaya shashin ke sake ƙawata mata soyayyar Aryan a cikin zuciyarta. Allah ta ba zaɓi, inda a cikin dare ta tashi ta yi sallah ta faɗa wa Allah damuwarta. Kan ka farga Aryan da Fatima sun yi nisa cikin son junansu, sai dai sau ɗaya sai dai har yau ko ɗaya daga cikin matansa babu wacce ta san da hakan. Babu abin da ya ƙara masa san Fatima sai ganin ya faɗa mata lalurar shi, amma bata janye ƙudurinta ba, fatan samun lafiya ta yi masa ma. Yau ya shirya zuwa Kaduna don ganawa da Abba kan zancen su da Fatima. Tare suka taho da Nasir don ya sanar da shi kuma ya goya masa baya kan ƙudurinsa na son aurenta a sirrance. Ko da suka iso, Fatima rasa inda za ta ajiye shi ta yi don murnar ganin sa. Haka nan suka yi ta musu hidima ita da Aisha har zuwa sanda Abba ya buƙaci ganin su. Bayan sun gaisa ne ya gabatar da Nasir a matsayin ɗan uwansa, sannan ya ƙara da cewa, "Abba, wannan zuwan da muka yi ya sha bamban da wanda na saba yi. Ni ba yaro ba ne ba Abba, to bai dace in tsaya ina ta cin lokaci ba. Abba, Allah ya sani ni da Fatima yarka mun aminta da juna, shine yasa na ce bari in zo in sanar da kai kuma in roƙe ka ka bani aurenta." Ya ƙarasa maganar a kunyace. Tunda ya fara magana Abba ke murmushi, don haka yana idarwa Abba ya ce, "Aryan, ka ɗauko mutum a titi ka ce na aura masa ‘yata, wallahi minti ɗaya ba zan ɓata ba gurin tunani zan aura masa, don na san akwai abin da ka hanga a tattare da shi na alkhairi da yasa ka ce na bashi ita. Bare kuma kai da kanka ne kake da damar aurawa wani ita ba wani ba. Don haka na baka Fatima, in har da Aisha ma zaka haɗa wallahi duka zan baka. Burina a baya da a ce Firdaus ta rayu, babu abin da zai hana ban neme ka da ka aure ta ba don komai ba sai dai sanin darajar ƴaƴa mata da kai. Don haka ko yanzu in har ka aminta zan ɗaura muku aure tun daga wakili kana da shi." Wayyo Aryan, tsabar farin ciki bai san sanda hawaye suka fara biyo idanuwansa ba na ganin zai mallaki Fatima cikin ruwan sanyi, don haka ba zai yi wasa da damar ta ba. Ya zara hannu a aljihu, kan ta fito Nasir ya riga shi miƙa kuɗi bandar ɗin 100,000 yana faɗin, "Abba, ga sadaki, ni Nasir ina nema wa ɗan uwana Aryan auren ƴarka Fatima bisa sadaki ₦100,000 lakadan." Abba wayar shi ya ciro ya kira makwabtan shi, a cikin kankanin lokaci suka taru a sitrum ɗin nashi. Cikin abin da bai gaza minti 30 ba aka ɗaura auren Aryan da Fatima, wanda faɗin farin cikin da ma'auratan suka shiga abu ne da hannu ba zai iya rubutawa ba. Bayan komai ya watse ne Aryan ya buƙaci ganin Fatima a sitrum ɗin na Abba, da salamar ta shiga fuskar ta ɗauke da murmushi. Miƙewa tsaye ya ware hannayensa yana murmushi shi ma, babu musu ta taka cikin takun burgewa ta isa gare shi suka rungume juna. Daga ta yi ya juya sannan ya yi mata mazauni a cinyarsa bayan ya zauna. Daga ta kasa daga kanta ta yi tana murmushi don kunyarsa take ji sosai.
Amarsu ta ango, kin sha kamshi, ya faɗi haka yana leƙa fuskarta. Murmushi ta yi ta ce, da kai muka sha ai gaba ɗaya. Za dai mu sha ɗin, ya faɗi haka yana mata wasa da hannunta. Shiru ta bata ce bata shi komai ba, tattaro nutsuwar shi yayi duka sannan ya ce, Nur, duk abin da Allah ya hukunta wa bawa bai isa ya hana faruwarsa ba. Kin ga dai daga zuwa tambaya Abba ya ɗaura auren mu. To mun gode wa Allah, sai dai ina neman wata alfarma a gurinki ta sirranta auren mu daga yanzu zuwa wani lokaci, ba don komai ba sai dai in gama tsara inda zaki zauna, kin ji baby na? Dagowa ta yi ta kalle shi ta ce, baka da damuwa yaya, in dai ta ɓangare na ne, dan ni ma zan so hakan, ba don komai ba sai dan kwanciyar hankalinka, ta faɗi haka tana murmushi. Dan Allah a canja mini yayin nan please, ya faɗi haka cikin marairaita. Murmushi ta yi ta dukar da kanta ƙasa tana wasa da hannunta. Sun jima suna hira tsakanin su kamun Nasir ya dame shi da waya kan ya fito su tafi, dare zai musu. Haka ba dan ya so ba ya taso ya fito bayan ya bata kuɗi masu yawa suka yi sallama. Yanzu abai yara kana ganin kayi daidai kenan aurawa mijin Saudata auren yarka Fatima da kai, cewar Umma bayan Abba ya dawo daga sallama da sa'airan da yayi. Murmushi yayi na dattako sannan ya ce, wata kan kuna bani mamaki wani lokacin mata. Shi fa duk abin da Allah bai haramta ba to ba haramun ba ne ba. Dan adam bai kuma isa ya haramta shi ba. Yaran nan suna son juna shikenan, kuma sai a tauye hakan saboda Saudatu, sannan kika san me hakan zai janyo musu? Kaddara ma akwai rabon haihuwa a tsakanin su, a titi muke so su haife shi, to ni kinga bana cikin shirgin nan naku na ƙaramin tunani. Aure an daura sai fatan samun zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. To yanzu su iyayen Saudatin ba za a faɗa musu zancen auren Fatima ba? Umma ta sake tambaya. Aryan ya buƙaci a sirranta batun auren nasu zuwa ɗan wani lokaci, kuma ya ce shine da kanshi zai sanar da zancen auren nasu. To mu meye namu a ciki? Sun jima suna tattaunawa game da auren na Fatima da Aryan. Ko da alama Aryan bai nuna wasu Saudat wai yayi aure ba, haka ya ci gaba da zaman sa, sai dai abin da bai fahimta ba shine duk sanda zai shaki kamshin Fatima to yana jin sha'awa na zuwar masa, dan har wani irin yanayi yake ji yana shirin fita daga hayyacinsa. Kullum yana mai manne da yar amaryarsa a waya suna hirar soyayya, tana masa koke-koken shagwaba yana rasa inda zai sata. Dan daga masa hankali take yi. Yau ma kamar kullum ya kira ta bidiyo call lokacin da ta fito wanka kenan, zaune take gaban dressing mirror sanye da yar karamar riga. Da sauri ta koma ta zauna, ita ko Aisha ficewa ta yi a ɗakin tana dariya. A nan kusan suman tsaye ganin fatinsa a haka. Nur ya kira ta a kasalance, a hankali ta dago ta dube shi ba tare da ta amsa ba. Sun jima suna kallon idanuwan juna kamun Aryan ya ce, zaki biyo ni Kano in na zo wannan satin? A hankali ta gida masa kai tana murmushi. Good, ki shirya dan gaskiya na gaji da wannan kwallan da ake mini. Kunyar batun nasa ya bata, don haka da sauri ta katse kiran tana dariya. Ko da ya ƙara kira kin ɗagawa ta yi dan sosai ya bata kunya. A can nashi ɓangaren Aryan ya rungume wayar yana murmushi sosai. Sosai yake jin Fatima a ran shi da jikin shi. Saudat ce ta shigo ɗakin fuskar ta ɗauke da fara'a. Mikewa zaune yana kallon ta ya ce, wannan fara'ar fa kamar an ce miki zan ƙara aure. Dariya ta yi ta ce, ai yanzu Junaiha ce za ta firgita in ta ji hakan, dan ni ai na taɓa ji. Rungumo ta jikin shi yayi ce yana matsa cikinta, da gaske baby yanzu kowa zan aure ba za ki damu ba? Zan damu mana baby, sai dai ba kamar lokacin da ka auro Junaiha ba. To wai ma me ya kawo batun aure ne, ko dai zaka yi din ne? Ina baby, aure yanzu kuma ai sai na ajiye ajiya a nan tukunne, faɗa haka yana matsa cikinta. Dariya ta yi ta rungume shi don ta ji daɗin zancen nashi. Baby yanzu nan Fatima ke ce min wai sati mai zuwa za ta zo, cewar Saudat tana fara'a. Sosai shirin na Fatima ya basa dariya, watan kan har ta gyaro hanya. Lalle yarinyar na da wayo. Au haba kai, gaskiya na taya ki murna. Awu. Ai yarinyar na da shiga ne wallahi baby, wannan ai in ta yi aure ai ta hana mijinta kallon kowace mace. Murmushi Aryan yayi bai ce mata komai ba dan ya san gaskiya ta faɗa in ya kwatanta yadda yake jin fatinsa a zuciyarsa. Yau ya shirya tafiya Kedi ɗauko amaryar tasa dan Abba ya bashi damar yin yadda yake so da matarsa, hakan ne ya bashi ƙwarin gwiwar tafiya Kaduna. Zara ce ta kira shi a waya lokacin yana kwance kan cinyar Fatima shi dan zuwan shi kenan. Bayan ta masa ya hanya ne ta ƙara da cewa, dan Allah baby in ka kammala taron da ya kai ka, ka biya kawai ku taho tare da Fatima. Dan ita gobe ta ce min za ta zo, kaga na huta. Ta huta kuma da biyo motar haya. Murmushi yayi dan ya gamsu Sauda tana son Fatima babu ƙarya. To zan biya insha Allahu, ya faɗa haka yana matsa cikin Fatima da ke kallon fuskar shi yana wayar. Madan ta ce min kin ce gobe zaki zo Kano, ni kuma gashi na zo ɗaukar ki yau, to wanne za a yi kenan? Ya faɗa haka yana shafo fuskar ta. Murmushi ta yi ta ce, to ya na iya da raina, yadda ka so haka za mu yi, ta faɗa haka tana wasa da idanta. Nur, ina tunanin ya zama zai kasance ne a gidan nan bayan na san da aure na akan ki, kuma ga wayannan abubuwan da nake gani, kin ga dai hankali na ba zai taɓa kwantawa ba. Mikewa zaune ya kama ta ya haɗe ta da jikin shi tare da cewa, gaskiya ina matuƙar kewar ki fa.
Sai da asar sannan suka kamo hanyar zuwa Kano, sai shagwaba take masa na ita ta gaji da zama, sai rarrashin ta yake har suka iso da ƙarfe 7 na dare, duk a gajiye suke. Saboda ta yi murna da zuwan Fatima sabanin Junaiha wacce haka kawai take tun tsinar Fatiman aranta. Aiki Aryan ya nemo wa Saudat a asibitin su wanda cikin ikon Allah aka ɗauke ta, hakan ne yasa yanzu ba tafiya zaman gidan ba, tana tafiya gun aikin ta a sabuwar motar ta da ya sauya mata. Yau night duty gare ta, don haka Aryan da kanshi ya kai ta a motarsa dan shi zai zo ɗaukar ta da safe. Ko da ya dawo gida ta Junaiha ta yi bacci, sai Fatima da ke zaune a falo tana kallo. Dan bata san Aryan din baya ma gidan ba sai da ta ji shigowar shi. Dan tun da ta zo gidan suke wasan buya da shi, ba ta so su haɗu dan kar ya je yi wani abin da zai sa asirin su ya tonu. Zumbur ta miƙe za ta gudu, aiko da gudu ya mara mata baya cak ya ɗauke ta ya haura sama zuwa ɗakin shi da ita. Tana zizzillewar ya sauke ta amma ya ƙi. Akan gado ya dire ta bayan ya kulla ɗakin da ki da sauri ta yi baya akan gadon tana faɗin, yayi dan Allah ka dube ni ka buɗe ni in fita. Ta faɗi haka tana maraicewa kamar za ta yi kuka. Kayan jikin shi ya fara ƙoƙarin cirewa, hakan ya ƙara firgitar da ita. Toilet yayi wucewar shi yayi wanka sannan ya fito ɗaure da tawul. Ita dai ta yi shiru akan gado tana ware ido dan shigar shi wankan ta so ta gudu sai ta ga ashe da kiɗin ya shiga wankan. Bai san dalili ba kamshin ta na ɗaga masa hankali, ya ji kamar zai yi wani abu, shi yasa ko yanzu da yake kallon ta mahaukaciyar sha'awar ta ce ke damun shi. Bakin gadon ya zo ya zauna, aiko da gudu ta ja da baya, mika hannu yayi ya kamo ta ya kwantar da ita sannan ya bayan ta yi mata rumfa da faffaɗan jikin shi. Fatima cikin wani yunƙuri ta samu ta ture shi, jin ya ɗaga ta ta dire daga gadon, ta zari rigarta ta saka. Ta hango ki ɗin akan miro da sauri ta ɗauka ta buɗe ɗakin ta yi ficewar ta zuwa ɗakin da gudu tana waigen bayanta. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga ta shige ta kullo ƙofar sannan ta zame a gurin ta zauna tana mai da numfashi. Murmushi ta yi da ta tuno abin da ya faru tsakaninta da angon nata, inda a fili ta ce, amare akwai ƙarya, sai su ta cewa daren farko sun sha wuya, ashe ba haka ba ne ba. Wanka ta shiga ta sake yi ta tsarkake jikinta, ita kaɗai kunya ta kama ta ganin tana ta wankan janaba a karo na farko a rayuwarta. Tana fitowa kaya ta sauya ta yi hayewar ta gadon ta yi kwanciyar ta ba tare da tunanin komai ba. Shi ko Aryan ya jima kafin ya ji sauƙin jikin shi, ya samu ya shiga wanka ya tsarkako jikinsa, sai a lokacin ya lura ba ta ɗakin, wanda ya so ne yau ya yi matashin kai da jikinta, amma shine ta gudu. Zanin gadon ya cire ya saka a injin wanki ya wanke, sannan ya shimfiɗa wani ya koma ya kwanta, wani daddaɗan bacci ya awon gaba da shi. Ko da gari ya waye ras Fatima ta miƙe abinta, sai dai tana jin kunyar fitowa falo gudun haɗuwa da Aryan. Shi a nashi ɓangaren lafiya ƙalau ya tashi sosai, yake jin kewar matar shi dan a daren jiya kawai da suka kasance tabbas bai sanya zai ji ba a lokacin kuma da suka jima a tare. Agogon hannun shi ya kalla ya ga har 8 ta yi, lokacin tashin Saudat agon aiki yayi, don haka miƙewa yi da sauri ya ɗauki kiɗin motarsa ya fice daga ɗakin. A hanya suka haɗu da Junaiha ta ci adanta ta yi kyau. Rungume ta yi tare da cewa, beauty kin yi kyau. Na gode baby, ta faɗa haka tana fari da ido. Dan haɗa fuska ta yi tare da cewa, sai ina kuma baby na ganka da kiɗin mota? Oh sorry, jiya Saudat ta yi aikin dare shine zanin ɗauko ta yanzu. Aikin dare amma baby ka bar ni na kwana ni kaɗai, amma gaskiya baka kyauta min ba, ta faɗa haka a shagwaɓe. Na dawo kai ta dare yayi, kin yi bacci baby, shine yasa ban tashe ki ba, amma next time kar ki damu, ko kin yi bacci ɗauko ki zan yi. Ko ƴar amaryata, ya faɗa haka yana wasa da kumatunta. Aiko sosai ta ji daɗi don har mota ta raka shi ya tafi. Ya ɗan makara don haka Saudat na shiga motar ta ce, da fatan dai komai lafiya ko baby, na ga kayi latti yau, ta faɗa haka cikin kulawa. Murmushi ya shafa fuskar ta ya ce, ke ce kika zo a bacci kika hana ni tashi da wuri da zazzafar soyayyarki. Dariya ta yi tare da cewa, gaskiya kana da abin dariya. Ai zazzafar soyayya sai ranar da ka samu lafiya. Ta faɗi haka tana ƙara shafa gefen fuskar shi sosai ya ji daɗin zancen nata, don haka ya ce, ni kuma ina kammala shan zazzakar soyayya zan yi tukuici da kujerar aikin haji, a tsaya a Dubai a huta kuma. Dariya suka yi gaba ɗaya, yana driving tana jikin shi har suka isa gida. Ko da suka shiga falo riƙe take a hannunsa ta ce, oh baby ban tambaye ka Fatina ba, ko ya ta kwana yar kanwatawa? Oho, ta faɗi haka tana jan shi zuwa ɓangaren ta. Bai ki zuwa ba dan so yake ya ga Fatimar tasa, shi yasa ya bi Saudat ɗin ɓangaren nata. Zaune suka same ta ta caɓa adanta ga wani shi'umin ƙanshin nata. Wadda ta gan shi ƙasa ta yi da kanta don wata mahaukaciyar kunyar shi ce ta kama ta. Sista kin gani sai yanzu ko, cewar Saudat tana kuma kamo hannun Fatima. Murmushi Fatima ta yi tare da cewa a ɗan da burburce, sanda zuwa antina, ai yanayin aikin naku akwai wahala sosai, kina ƙoƙari ma. To ya ka iya baby? Baby ya ce sai an yi, cewar Saudat tana dariya.
Ke Fatima, dan jiki falo na ki ɗauko mini waya na, tana nan na sa caji, cewar Ayyan cikin tsare gida. A daburce ta ɗago ta kalle shi, kaɗan ya rage ta kwashe da dariya ganin yadda ya ce magani kamar gaske. Amsawa ta yi da to yayi, sannan ta tashi ta sa kai ta fice. Shi kuma surar Saudat ya yi zuwa kan gado yana faɗin, kawai kai da matarka a hana ka sakat, ba zan iya ba, shi yasa na aike ta. Ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin cire mayafin da yake jikinta. Dariya Saudat ta yi ta ce, kai baby, ashe wayo kai mata kenan. Ta faɗa haka cikin jin daɗi don hakan da yayi mata daɗi. Bari ma dai kiga in je in sa ta wani aikin mai ɗan wuya, in dawo mu gaisa da twins ɗina. Ya faɗi haka yana shafo gefen wuyanta. Daɗi ya gama kashe Saudat miji Daɗi ya gama kashe Saudat jin abin da mijin nata yake faɗa, don haka lif ta yi a gado tana murmushi, shi kuma ya fice daga ɗakin da ɗan saurin shi. Yana fita ita kuma Saudat ta yi saurin faɗawa toilet don ta yi wanka kafin ya dawo. Bayan saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.